Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, wato Narami TV. Sunana Saifullahi Yusuf Usman. Kamar yadda kuka sani, wannan shine account ɗina na Instagram ga wanda yake buƙatar ya bibiye ni can. Insha Allah, Narami TV dai, idan ba ku manta ba, channel ce da take ƙoƙari a koda yaushe wurin kawo muku abubuwan da suka shafi technology da kuma abubuwan da suka shafi tarihin waɗanda suka gabace mu, domin mu ji irin ƙalubalen da suka fuskanta, domin ma mu yi amfani da hanyoyin da suka bi har suka cimma nasara a rayuwarsu. Yau ma insha Allah na zo ma da wani muhimmin application wanda na tabbatar da cewa wannan application zai matuƙar burge ka, musamman a wannan yanayi da muke ciki. Mutane da dama suna so su yi amfani da wasu applications ko kuma su yi amfani da wayoyin da za su riƙa bawa umarni kawai suna aikata musu abin da suke buƙata a cikin wayoyinsu. To abin da nake buƙata shine wannan application ka biyo ni a cikin wannan bidiyon tun daga farkon wannan bidiyon har ƙarshen sa, ta yadda zai ma bayanin wannan muhimmin application ne da zaka riƙa bawa umarni kawai yana aikata ma duk abin da kake buƙata a cikin wayarka ta hanyar amfani da kawai muryarka. Zaka faɗa mai lambar da kake buƙata, zai shiga ma wannan gurin, ya fito ma, ya shiga ma wannan. Kai dai zaka riƙa ba wannan application dama. Abin da nake buƙata, ka daure ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Insha Allah zai ma bayanin da zai gamsar da kai. Link ɗin wannan application za ku same shi a description ko kuma za ka same shi a comment na farko. Insha Allah ka daure kawai kai tsaye ka biyo ni a cikin wannan bidiyon domin in yi ma wannan bayanin wannan application. Kada ka manta, ina roƙonka, idan wannan shine karon farko a zuwanka wannan channel na mai albarka, ina roƙonka daure ka taɓa mana wannan alama ta subscribe da kuma taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sai ka taɓa all, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Kai tsaye yanzu mu shiga a cikin bidiyon namu. Yauwa ɗan uwana, kai tsaye bayan ka zo a wannan guri ka buɗe wayarka kamar haka yadda na buɗe wayata, za mu zo mu shiga wannan guri ne, wato Play Store. Bayan mun shiga Play Store kamar yadda kake gani, ka san na ce ma zan ɗora ma link ɗin shi a description ko kuma a comment na farko. Sai kai tsaye za mu shiga wannan guri ne, gurin research. Bayan mun shiga wannan guri kamar yadda kake gani ɗan uwana, sai mu yi search wani application wanda ake kira Speak Access. Ma'ana kamar yadda kake gani, Speak Access, sorry, bari mu je wannan Speak Access. Kamar yadda kake gani, gashi ya fito a nan kamar yadda kake gani. Bayan kaga ya fito ma amma haka, zaka ga ya kawo ma zaɓuɓɓuka da dama, wato ya kawo ma su da dama. Wanda zaka ɗauka a wannan gurin shine kamar haka. Bayan ka ɗau wannan kamar haka yadda kake gani, mu da yake na riga da na yi install na wannan application, kai da baka yi ba zai nuna maka install na wannan application. Kai tsaye sai mu zo mu taɓa mai wannan guri alama ta open. Yadda kake gani ya nuna mana wata alama ta kamar yadda kake gani OK, sai mu taɓa mai wannan alama ta OK. Bayan mun taɓa mai wannan alama ta OK, zai zo da mu a wannan gurin. Kai tsaye abin da zaka yi shine ka taɓa wannan voice access. Bayan ka taɓa wannan voice access, abin da zai kawo ka a nan shine kai tsaye sai ka taɓa wannan alama da kake gani ga ta kamar haka. Abin da zai nuna ma kamar kai tsaye shine wannan, zai ka taɓa wannan alamar ta OK. Bayan ka taɓa wannan alamar ta OK, ma'ana yanzu ka riga da setting ɗin shi ka ba shi dama. Abin da za ka yi yanzu, kamar yadda kake gani ya nuna ma continue permission, sai ka taɓa mai wannan alama ta next, sai ka sake taɓa mai wannan alama ta next. Kamar yadda kake gani, wannan alama ta next za ka taɓa mai ita, ka sake taɓa mai, ka kuma taɓa mai, ka sake taɓa mai, sai ka taɓa wannan alama ta finish. Za ka taɓa ne har sai lokacin da ya nuna ma finish. Kamar yadda kake gani, yanzu ya riga da ya nuna mana finish, ma'ana ya riga da ya ba mu dama mu fara aiki da wannan application. Kamar yadda kake gani, gashi ya riga da ya fitar mana shi a button ɗin shi a wannan. Kuma za ka iya canza wannan button ɗin duk inda kake buƙata. Za ka iya kawo shi a nan, za ka iya kai shi a saman gefe, za ka iya kuma dafe shi haka, sai ka kawo shi a nan. Duk inda kake buƙatar aje shi a kan wayarka za ka iya aje shi kamar yadda kake gani. Amfanin wannan application dai shine, na faɗa ma daman cewar application ne za ka iya bashi dama ya riƙa yi ma duk abin da kake buƙata. Kamar yadda kake gani yanzu, kai tsaye bari mu taɓa inda wannan application ɗin yake. Bayan mun taɓa, yanzu dai nemi ka bashi dama, sai ka taɓa mai wannan alama ta allow, sai ka sake taɓa wannan alama ta allow. Kamar yadda kake gani, yanzu mun riga da mun yi da bashi dama. Abin da za ka yi yanzu shine za ka taɓa wannan alama. To abin da kake gani yanzu shine ya kawo mana nambobi da dama. Yanzu bara mu gwada wannan application, sai mu taɓa wata namba kamar daga cikin nambobin da ya kawo mana. Yanzu zaka ga akwai lamba 19, akwai lamba 20, akwai lamba 18, akwai lamba 17, lambobi dai whatever da sauransu. To abin da za mu yi yanzu, bari mu ɗauki lamba ta 19 mu gani ina zai shiga. Bari mu ɗauki lamba ta 20 mu gani inda zai shiga da mu kai tsaye. Yanzu bara mu kira mai lambar kai tsaye domin mu gwada mu nuna maka tabbatar da lalle wannan abin da muke faɗa ma haka yake. Number 20. To kamar da kake gani yanzu, kamar gashi kana ganin mun kira mai number 20, kuma ga ya riga da ya shigo mana kawai tsaye number 20 ɗin da muke buƙata. Wannan shine a application ɗin a taƙaice. Alhamdulillah, a nan wannan bidiyo namu ya zo ƙarshe. Idan wannan bidiyo namu ya burge ka, ka taɓa mai alamar liking saboda bidiyon ya yaɗu da dama, al'umma da dama na sassa daban-daban na duniya su ga wannan bidiyo namu ya amfana da su. Kada ka manta ka taɓa mana wannan alama ta sharing, kai sharing ga abokanka da suke Facebook, WhatsApp da kuma sauran wani chatting da kake. Na gode, sai wani karon.